Warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkamu da kasancewa da ku a wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau ma mun zo muku da wani sabon bidiyo ne akan wani sabon platform da zaka samu USDT guda uku. Yanzu yanzu nan zaka samu USDT guda uku, kuma kullum zaka samu USDT guda uku da wannan platform. Kullum ta Allah zaka dinga samun USDT guda uku da wannan platform. Kuma wannan platform sabo ne, na shekaran jiya aka launching ɗinsa. Sabon platform ne, ba abun wasa bane na ɗan uwa. Kamar yadda kuke gani, wannan shine nan fuskar platform ɗin. Za mu iya muku link na a ƙasan description ɗinmu da YouTube domin kowa ya je ya register. Kuma sannan ya ba za mu nuna muku yadda ake aiki da wannan platform a samu wannan USDT guda uku lafiya lafiya. Kuma wannan minimum withdraw USDT ne guda tara, minimum withdraw 9 USDT, wanda kaga in kai misali, in kai aiki na kwana 3, misali yau za ka yi, za su baka USDT guda uku. Gobe ma za ka yi, za su baka USDT guda uku. Jibi ma za ka yi, kaga sun baka USDT guda tara kenan. To lafiya lafiya za ka yi withdraw. Wannan platform bai da matsala, lafiya lafiya ake withdraw kuma ya zo cikin wallet ɗinka, simple and clear. In ka lissafa nawa ce USDT? 578 duk kwara ɗaya, ka gani? To 578, kaga duk kwara ɗaya in ka lissafa ai kuɗin da yawa misali. To ka gani, kwata kwata kuɗin bai fi dubu, kaga za ka samu kuɗin naira aƙalla 5,000, ina tunanin za ka samu, ina tunanin da wani abu, ka gani? To idan kuma ka dage da yin aiki, to kullum duk bayan kwana 3 kana samun 5,000 da wani abu. Kuma ba ka samu sau ɗaya bane, kai ta samu kenan. Duk bayan kwana 3 kana ta plusing plusing kawai kake, plusing kawai kake, kana ta samun kuɗi. Kaga ai ba ka rasa komai ba. Wannan platform babbar dama ce da ya kamata a ce kowa da kowa ya amfani da ita. Kuma free register ake, ba wai sai da kuɗi ba. Free za ka yi registration ɗinka, ba wai sai da kuɗi ba. Yanzu da farko, dan uwa, za ka zo nan gurin, ka zo ka fara sa username ɗinka. Dan uwa, idan har ka san baka yi mana subscribe a wannan YouTube channel, dan uwa, muna roƙon ka ka taimaka ka danna mana alamar subscribe ɗin nan, sannan ka danna ƙararrawa. Hakan shine zai dinga baka damar kai ma da kullum mun ɗora bidiyo YouTube za su gaya maka. Da farko ka sa username ɗinka nan gurin, zaka zo ka sa password. Zaka zo ka taɓa nan gurin, wannan gurin da aka ce plus plus nan, zaka je ka zaɓi code ɗin Najeriya. Misali in ka taɓa haka, misali in ka taɓa haka, sorry, ok, in ka taɓa haka misali, zai kama ka, sai ka zo nan ka nemo Najeriya, sai ka taba. In ka nemo Najeriya ka taba, misali ka nemo Najeriya ka taba, sai ka zo ka sa phone number ka kamar haka. Ni already na register ne, yasa bana son ƙara register yanzu. Zan nuna muku kawai da ake aiki ne shi. In ka zo ka sa phone number ka, zaka zo ka sa, ka yi sa password, ka yi confirmation, sai ka danna register. Bacin ka registration, zai kawo maka fuska kamar haka. Dan uwa, ni zuwa zan yi login account ɗina yanzu. Bacin ka registration, kana yin login, zai kawo maka fuska kamar haka, dan uwa. To bacin ya kawo maka wannan fuska, dan uwa, zaka zo wannan gurin da aka yi, ga wani guri can da aka yi alamar my ɗin nan, gurin da aka ce my, gashi can a can gurin, abin nan ya ɗan rufe shi, sai ka taɓa gurin da aka ce my ɗin nan. Kun gani, yanzu ina da dala nawa? Kun gani dala nawa nake shi? Ina da dala 64 a cikin wannan account. Kun gani, ina da dala 64 da kuke gani a cikin account ɗin. To dan uwa, abin da ake a wannan platform, dan uwa, da farko za ka zo in bacin ka buɗe shi, za ka ga nan kai zero, za ka ga zero nan gurin nan, zero zero za ka gani. Za ka jira, za ka ɗan jira akalla na minti kamar 20. Bacin ka jira na minti 20, za ka ga sun sa maka dala 50 a cikin wannan account naka. Za ka kai tsaye sun sa maka dala 50 a daidai wannan gurin account naka. Za ka ga sun sa maka dala 50. To bacin sun sa maka nan dala 50 ɗin nan, uwa, za ka dawo na dai wannan gurin ƙasa, ga gurin da aka yi alama hannu nan, wurin graph nan, ga gurin da aka yi alama hannu, sai ka taɓa shi kamar haka. Za ka zo za ka yi oda ne. A gani, already na yi oda. Idan kai odan nan, za ka yi oda duk, za ka yi oda guda 50, za su baka dala 3. Kun gani, za su baka dala 3. Kun ga oda ta ta jiya, yesterday, dala 3, ga kuma oda ta ta yau, today, guda 50, sun kara ban dala 3. Kaga dala 3, 3 point wani abu. Kaga ga adadin dala ɗin kanan, 6 point wani abu. To idan na aikin gobe, lafiya lafiya zan yi withdraw. Kun gani, yanzu ina ma da dalar da zan iya yin withdraw lafiya lafiya. To amma ba withdraw din zan yi ba yanzu, shi sa. To bacin ka zo, misali yadda ake yin aikin kenan, yadda ake yin aikin shi ne na bacin su baka wani dala 50, zaka zo wannan gurin alama wannan graph ɗin nan gurin, zaka taɓa shi kamar haka. Za ka ga yana sliding, yana sliding, yana sliding haka. Za ka ga yana sliding. To zai kawo maka gun da zai ce ka yi submit. Ni ka ga order ta ga sun ci ba, "User order quantity is exceeded." Na riga na gama order ta yau, ba zan yi ba sai gobe. Ka kai kuma zai kawo maka gun submit. To za ka ga order ɗinka tana written a nan gurin, a nan gurin, a nan gurin. Za ka da zarar kai order guda 50, za ka ga kuɗin kai na taruwa, kuɗin kai na taruwa. Za ka ga dala ka tana taruwa a nan gurin. Za ka ga ta kai dala. Da zarar kai order 50, za ka ga ya kai dala 3. In ka zo kan balance ɗinka, za ka ga sun sama dala 53. To wannan ukun ce taka, wannan dala 50 ɗin, saboda shi account ɗin Idan ba su baka wannan bonus ma daman sai an yi recharging ake yin wannan aikin. To kuma sai suke bada wannan kyautar dala din, domin ba wai sai ka yi recharging da kanka ba, suke ma recharging da kansu. Wannan bonus din shine naka dama. Wannan waccan 50 dala din kamar ka investing ɗinta ne. Wannan bonus din shine naka. Ka nan kai aiki suka baka dala 3, to da za ka ga ya koma dala 53. To ba wai dala 53 ne duna ka ba, dala 3 ce taka, dala 50 ai tasu ce suka saka maka kake investing. To shi kuma bonus ne naka, bonus ne naka, bonus ne naka dinga kwashewa, bonus ne naka dinga kwashewa lafiya lafiya a cikin wannan account din. To da zarar ya kai wannan, zaka yi withdraw. Idan za kafin ka je ka withdraw, zaka zo gurin da aka ce personal information, sai ka taba. Misali, zaka zo wannan, zaka ga ya kama gurin da zaka sa transaction pin, sai ka zo ka sa. Amma bai kama ka ba, zaka zo gurin da zaka ce transaction password, ka je ka sa lambobi guda huɗu. Sai nan gurin wajen withdraw ɗin nan, zaka zo ka saita wallet address ɗinka na USDT TRC20. Kowace wallet akwai TRC20, za ka iya saitawa da ita. Amma wannan task din shi ne ya kamata dan uwa ka tabbatar kana yi, wannan grab din shi shine zaka rinka samun kuɗin da shi lafiya lafiya. To wannan da shi taƙaice a cikin wannan bayani na taƙaice a cikin wannan application. Kamar yadda kuka sani, an yi su Shopee, su waye su waye, wasu duk an samu kuɗi da su a lokacin sai ya ƙara suka. To wannan babbar dama ce, sabon launching ne, kai amfani da dama ka dan uwa, kai sauri ka kwashe rabanka. Yau bari sama kan ku bidiyo akai domin kowa da kowa ya amfana. Muna fatan za ku mana subscribe, sannan ku mana like. Mun gode.